Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau mun yi tattaki zuwa jihar Katsina, inda za mu ɗauko muku shahararren mawaƙi. Nan ba da daɗewa ba za mu faɗa muku ko waye. Amma kafin nan ina so ne na yi magana akan yanayi. Wannan lokacin mun shiga yanayi na zafi. Sannan kuma yana damun mutane sosai, saboda waɗansu mutane ba su ma iya jurewa. Don Allah a yawaita shan ruwa. Ruwa yana da amfani, ba ma lokacin zafi kawai ba. A yawaita shan ruwa, at least jikin ɗan adam yana buƙatar ruwa. At least idan baka sha ruwa baka sha at least 5 liter a day. Da fatan za mu ɗauki shawara, Allah ya sa mu dace. Na gode sosai. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku babban mawaƙi wanda muka ɗauko shi daga jihar Katsina, wato Sanusi Ano. Barka da zuwa.
Yauwa, Malama Hadiza, ya gida?
Ya hanya kuma?
Wallahi mun sha hanya kam.
Mun gode sosai.
Masha Allah.
Na tabbatar masu kallo za su so su san asalin ina tukunna Sanusi Ano ya shiga.
Eh, gaskiya ne.
Saboda gaba ɗaya ka ɓata ɓat, ba a ganin ka, ba a jin ka.
To haka yake, to kin san rayuwa, Bahaushe yana cewa wai baka lokacin ka kai na wani, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Ina nan daren dam cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah.
Eh, ƙwarai da gaske, kuma ana sana'a bakin gwargwado.
To barka. Menene asalin sunan Sanusi Ano?
To yayi kyau. Eh, duk wanda ya sani ya fi sani na da Anu kam.
Haka.
Eh, amma ni suna na Sunusi Sani. Anu kamar laƙabin suna ne, nickname ne da Turanci ko?
Na gane.
Yauwa, so kakanni suka yi min wannan sunan.
Haka. Akwai yawancin salon waƙoƙinka salo ne na daban. Sannan kuma mutane da dama suna gani kamar salon waƙoƙinka da kiɗa irin salon mutanen Nijar ne.
Sosai.
Kana da alaƙa ne da jamhuriyar Nijar ko kawai salon ne ka ɗaukar wa kanka?
Eh, gaskiya ne. Ina ma da alaƙa da 'yan Nijar ɗin.
Masha Allah.
Saboda akwai, idan ban manta ba, akwai dangin uwata a Nijar.
Masha Allah.
Eh, ita mahaifiyata 'yan Nijar ce.
So shi yasa kawai ka yi deciding ka yi waƙoƙi.
So, so kin ga kuma dangin uwa an ce suna nan da zumunta, in ji wani mawaƙi.
Gaskiya. Gaskiya.
To kuma da na tashi ɗauko waƙa, na yi karatun waƙa ne a Yamai. So sai na ɗauko irin salonsu.
Masha Allah.
A lokacin ban ma iya kiɗa ba, waƙar dai ce a gabana. So bayan na yi karatun na dawo gida, sai na ji kamar in ɗauki irin salonsu, saboda su kiɗan band suke, irin live Live band irin wanda 'yan sanda a Najeriya suke yi.
Live band.
So ba irin na piano suke ba da sauransu na studio.
Na gane.
To da shi na fara gaskiya. Da shi na fara, ina da kayan band da jita da sauransu. Na iya jita. Na koye ta da lead ɗin da bass ɗin, sannan da drums ɗin duka na iya.
Na gane.
So na ɗan yi zama wani lokaci 'yan shekaru haka tare da wannan group na band ɗin. Sun an band mun ɗan daɗe haka. So daga baya kuma na rabu da su, na dawo na ci gaba da dai irin wanda ake na piano ɗin.
Na gane. Menene bambancin mawaƙa waɗanda suke live da waɗanda suke shiga studio su rera waƙa?
Yawwa. Da kanki ma kin ba kanki ansa. Live da kuma wanda suke shiga studio. Shi abin da ake nufi live, kamar waƙa da zaka zo ka yi ta kai tsaye. Direct, wato baka rubuta ba. Zaka zo da kayan kiɗanka a buga maka ka yi waƙa direct, shine live. Su kuma na studio shine wanda zaka rubuta waƙa a cikin gidanka ko wani wuri inda kake tunanin kana iya rubuta waƙa, ka zo da ita a studio a maka kiɗa daban, sai a yi kiɗan ma nan da kwana 4 ko 5 sannan ka zo ka rera waƙa. Kin fahimta? To su kuma wannan live, su kamar wurin taro haka ko biki, idan aka je kai tsaye za a yi ta. Idan na ga Hadiza ina iya mata waƙa kai tsaye. Idan na ga Nazifi ina iya masa waƙa kai tsaye. Idan na ga Sani Kandi da sauransu ina iya masa waƙa kai tsaye. Saɓanin ta studio, ita wadda aka rubuta, ita yadda aka rubuta ta haka ake zuwa a hauta. Ko da wani na maka liƙo ka babu dama ka kira sunansa. Shine bambancin live da kuma waƙan studio.
To yanzu idan muka ce ka rera waƙa da sunan Hadiza,
To.
wace baiti za ka ɗauka?
To na taɓa yi wa Hadiza waƙa. Akwai wani album ɗina na mata da nake wanda zan yi wa mata 36 waƙa. Akwai Hadiza na ciki.
Wuf, mun shirya. Ah, jama'a mata, an zo kanku. Mu shirya, ga waƙoƙi 30 suna zuwa.
So sai 36.
Ta ko za ka rera mana kaɗan daga cikin baitoci ɗaya daga cikin waƙoƙin da kai?
To akwai waƙa Ta Jamila.
To.
Wadda ita ta ma fita.
To.
Jamila na Gudu ta hau.
Masha Allah.
Jamila, Jamila, Jamila kina da tasiri. Sannan akwai waƙa Hadiza wanda nake wannan kiɗan Hadiza ne. Dijan jamata mai gari ba auren talaka ba, talaka noma da sassabe.
Talaka.
Yawwa, to akwai irin waƙa Hawa Kulu.
Ah, kun dai ji.
Duk gidan da ba Hauwa, ai ƙoƙari a sa Hauwa, duk mai mata Hauwa, Sunusi ya yi morewa.
Ko dai kana da mata Hauwa?
A abin da
To jama'a.
Yawwa, to akwai su da yawa irin su Mufida, Ruhi, kin gane, duk suna dai da yawa dai gaskiya wanda aka yi.
Mun gode. To jama'a, za mu je mu dawo.
Fim da kuke kallo a cikin awanni, mu aiki ne na kwana da kwanaki mai ɗan karen wahala. Nakan dawo gida a makare, kuma a gajiye. Ba zan iya yin komai ba, jiki duk ya mutu, kai ya ƙulle, ƙwaƙwalwa ta toshe. Inda zan samu sawaba kawai nake nema. Nakan nemi fim na zauna na yi kallo. Sai kuma ga bacci, kamar an samu mafita. Sai kuma ga kiran sallah.
Allahu Akbar Allah.
Gari ya waye. Masu aiki na kirana. Da zai yiwu na ƙi zuwa aiki, na yi kwanciyata a gida. Sai ga ZNY Black Tea. Wow. ZNY Black Tea. Na dawo garau.
Gani nan zuwa fa, ku fara aikin nan kawai, gani nan zuwa.
ZNY Black Tea yana gyara muku yanayinku.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, Sanusi Ano, a matsayinka na babban mawaƙi wanda ka jima a cikin wannan masana'anta, da waɗanda suke yin live band, da waɗanda suke waƙa a studio, wanne daga ciki kake tunani sun fi ƙwarewa da basira?
Na'am. To, da mu masu live, da mu masu aikin piano, ko?
Eh.
To idan dai basira ce, to gaskiyar magana masu yin live sun fi. Because wani abu ne na ƙirƙira, nan take za ka ƙirƙira. Ba sai an baka dama ba, lokacin da za a kira ka ka fito fili sannan za ka yi abu. Sai ka kalli kyamara ka mata waƙa.
Haka.
Shi ko wanda zai rubuta, in aka ba shi dama wuni ɗaya biyu zai iya rubuta waƙa yi. To kuma basira nan kuma fa akwai ƙalubale. Ba kowane mawaƙin live yake da basira ba, gaskiyar magana. Saboda wani zai ɗauko ta kawai ya ta kara zuban shi kawai, ba ruwan shi kawai.
Na gane.
Kin gane? A ƙarshe ma yanzu yana son ya yaba Hadiza, ƙila ya jeho wata kalmar da za ta yau wato kin gane.
Da ba ta dace ba. Na gane. To.
So basira gaskiya masu waƙan cikin studio sun fi gaskiya. Saboda za su ƙure ƙwaƙwalwarsu su rubuta ne.
Na gane.
Yawwa.
Akwai wata waƙar ka da ka haɗo dukkanin mawaƙa ka yi ta.
Na'am.
Takenta Cakwala Daɗi.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Me ya ja hankalinka kai wannan waƙar?
To ita ainihin waƙar Cakwala Daɗi ta'aziyya ce na ƙirƙira ta tsaifin waƙanmu don a tuna da su.
Ta.
Sai kuma wasu sabbi wanda ake tare da su, an daɗe cikin hulɗar, an zama 'yan uwa. More especially mawaƙanmu na Kano. Mun zama abokai da su, mun zama 'yan uwa. Saboda a lokacin duk sanda zan zo Kano aiki za a ce Ani ɗan Katsina, Ani ɗan Katsina. Mun zama ɗaya, mun zama ɗaya.
Haka.
So shi yasa na ƙirƙire ta saboda nishaɗi. Kin san waƙa abubuwa uku take karantarwa. Akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, akwai nishaɗi.
Akwai nishaɗi.
Za ka iya waƙa don faɗakarwa, za ka iya don nishaɗi. So sai na ɗauke ta don nishaɗi. Na yi ta'aziyyan tsaffin mawaƙanmu, sannan na zo kuma na yaba su wa'annan sabbin da ake tare.
Amma menene ma'anar Cakwala Daɗi?
Yauwa, cakwala Hausa ce irin ta 'yan Nijar. Chocolate ake nufi da Turanci.
Na gane.
Da Faransanci, maybe ai kina jin Faransanci.
Chocolat.
Eh. Sai qu'on appelle chocolat. Chocolat ko? To shine Sweet da Turanci. Da yawa zaka tsotsa sweet ka ce ɗaci?
Gaskiya ne.
Yawa, sweet daɗi zaka ci.
Amma mutane da dama suna tunani kamar yawanci a cikin waƙar Cakwala Daɗi akwai kalmomi na batsa a ciki. Akwai wani da ya taɓa tunkaranka da wannan magana a hukumance? Saboda na lura kamar ana tace waƙoƙi, akwai hukumar da take tace har waɗansu mawaƙa ma akan kama su.
Gaskiya ne. Lokacin censorship board, lokacin rabo, sun kira ni suka ɗan yi ma wannan tambayoyin na kare kaina. Kuma kaga album ne da ya fita ta ƙarƙashin censorship board. Inda batsa ce ai da ba za ta fita ba.
Gaskiya ne.
Babu maganar da aka yi ta kalmar batsa a ciki. Sai dai idan mutum bai san kalmar ba. Shine. Kin san kuma kowa da irin nashi fahimta.
Fahimta.
Yawwa. Akwai yadda za ka iya fahimci yanzu wannan kofin da shayi a ciki. Idan wani ya gani yana iya cewa giya ce ciki.
Tabbas.
Ai an zo ana fira da shi ma da shayin giya. Haka za a je a taɓa.
Haka.
To kuma shayi ne a ciki. Kin gane? To fahimtar mutane ne daban, amma babu batsa a cikin cakwala.
Na gane.
Ai na yi ta uku wadda na bayyana miye cakwala ɗin.
Haka.
Maybe kila wasu sun ganta, wasu ba su ganta ba. Amma waƙa Cakwala Daɗi waƙa nishaɗi ce, babu wani batsa a cikin ta gaskiya.
Yanzu a matsayinka na mawaƙi misali.
Na'am.
Amma kafin nan jama'a za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To jama'a, barka da dawowa. To, an san mawaƙa da ƙulla soyayya. Ka taɓa soyayya a masana'antar da kake, ko in ce da mawaƙiya ko kuma da jaruma?
Ban taɓa yi ba. Ban taɓa yi ba, ban taɓa yi ba. Ba a taɓa samu.
A matsayinka na ɗan Katsina, mazaunin Katsina, kuma mawaƙi ne da ake ji da shi a Katsina.
Na'am.
Akwai siyasan da ta zo ta wuce, kuma mun ga yadda aka dama da mawaƙi Rarara a fannin waƙa a jihar Katsina. Yaya kuka ji a wannan lokacin? Sannan kuma me yasa kai baka tsunduma cikin wannan tafiyar ba?
A da ni a cikin tafiya mana. Da ni? Ai ni ina ga idan ban zo na ɗaya ba, ba zan yi na biyu a cikin tafiyar Dikko Raɗa. Duk cikin mawaƙan samani ne na farko. Sunansa da aka sa masa na ɗan amana, ni na sa masa ita a cikin waƙa. A lokacin yana ciyaman. Ciyaman Dikko ɗan amana, ya rawar gani mu a caranci Dikko Umar ya yi mun gani. A lokacin babu wani mawaƙi ɗaya da ke gidan sai ni. Na kuma na yi shekaru da shi aƙalla 15. Ba a taɓa samun wani mawaƙin da ya danne ni ba a cikin tafiya.
So menene ya faru a yanzu?
Eh to, kin san siyasa. Aka ce siyasa, da an ce ai wani ɗan siyasa ne, to ba a masa kallon wani mutumin kirki haka. Kin gane? Da an ce wani ɗan siyasa ne, to ana masa kallon masu ɗauka da ajiyewa. Na daɗe cikin tafiyar Dikko Raɗa, Allah ya sani. To taimakon dai ne kila bai zo a yanzu. Amma yana zuwa insha Allah.
Taimako ne daga gwamnatin Katsina ne bai zo ba har yanzu ko ko?
Ba ki fahimci me nake nufi ba?
Ina son fahimta.
Ina miki magana na daɗe a cikin tafiyan. Maybe kila rabon ne bai zo ba.
Na gane.
Eh, ke ba Hausa ba ce?
Haka haka dai.
To haka ake nufi.
Yanzu misali mu je ɓangaren waƙa da kiɗa.
Na'am.
Ka yi mana bayani akan cewa kana live band sannan kuma kana waƙa.
Sosai.
Wasu mawaƙan suna rubuta waƙoƙinsu, waɗansu kuma ana rubuta musu. Kana rubuta waƙoƙinka ne ko rubuta maka ake yi?
Eh, a lokacin da na fara ina rubutawa. Sanda kafin na yi studio na, to ina rubutawa. Amma lokacin da Allah ya mallaka min studio na, Kin ga an ce menene ake cewa naka maganin a kwaɓe ka? To wani lokaci ma sai na zo na yi tunanin tone, na yi kiɗa, sannan sai na zo sai na yi waƙan.
Na gane.
Eh.
Menene abu ɗaya da ya taɓa faruwa da kai a rayuwa da kai da na sanin zaman mawaƙi?
Eh, gaskiya akwai. Akwai wani bawan Allah a Daura. Ubangidan Sule Mai Kwanko ne marigayi. So kin san ina ɗan juya waƙoƙin Sule Mai Kwanko wani lokaci idan ina yi. To sai na taɓa yi masa waƙa. Ita wannan ainihin waƙan Cakwalada ɗin shi ne wa ita. Kuma mai kuɗi ne sosai, ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. A matsayin kamar masoyin Sule Mai Kwanko, ina ganin kamar na yi abu don burgewa ne, sai na je na kai masa waƙa. Shi kuwa ashe bai ji daɗin haka ba. Ya dinga faɗa, wa ya ce ka mun waƙa, ni ana mun waƙa, ni tun da Sule ya mutu ba wanda nake so ya mun waƙa. So raina ya ɓaci, na dawo na zo na masa waƙa ta zagi. To shi ne ya baza 'yan sanda ana nema na. Sai ga mu dai har kotu.
Ya aka ƙare to?
To shi ne a daga baya dai an yayyafe, an yi abin nan. Amma wannan abin ya sa gaskiya ban ji daɗi ba. Dalilin waƙa ga ni har na je kotu kuma an mun wulaƙanci. Shi ne kawai abin da ya dame ni.
A matsayinka na mawaƙi a Katsina, akwai mawaƙa da dama.
Na'am.
Wa'yansu suna zargi kamar cewa ba ku shiri da juna. A ɗaya daga cikinsu akwai Audu Boda. Menene ya yi zafi da har an ce ko ga maciji ba kwa yi?
Eh, da ba, ai yanzu mun shirya ai.
To menene ya haɗa ku a wannan lokacin?
Abokina ne. Abokina ne, tare muka taso, ga ɗaki, ga ɗaki, ga katifa, ga katifa.
Ta.
Yauwa. So lokacin da na yi zuwa Saudiya na farko aikin hajji, akwai wani kiɗa da na yi na shaf shaf. Wata waƙa ce shaf shaf ta 'yan Nijar ce. Akwai wani abokina Tambaliyo, shi ya yi waƙan. So ina son waƙan lokacin tana tashi. Sai na zo sai na yi kiɗan. To ban yi waƙan ba, Allah ya tashi mu zuwa Saudiya. So bayan na tafi Saudiya, akwai wani yaro na cikin yaran studio. Kin san yaran studio akwai 'yan karambani. Shi kuma lokacin Audu yana zuwa studio na yana yin waƙoƙi, ina masa kiɗa lokacin. So sai ya samu wannan kiɗan, sai ya ce da Allah a bashi shi lokacin zai yi wa Adamu Zango waƙar bikinsa. Ban mantawa, wajen 2009 ne auren da Adamu ya ɗin nan. So ina Saudiya suka buga min cewa to Audu ya ɗauki kiɗanka, amma ya ce waƙan Adamu Zango zai yi na biki. Na ce to waƙan album ne zan yi. Shashab da Allah dan Annabi kada ya yi album da shi.
Ya taɓa.
Yauwa. To daga baya kuma ya aka yi shaiɗan ya shiga cikin al'amarin komi, kafin na dawo sai na ji har yayi waƙa. Shashab Amana Boda. Ni na yi kiɗan.
Oh.
So kin gane, sai na tambaye shi me yasa ya mun haka? To sai yake cewa ai ƙarya ma nake, kiɗan ba ni ne shi ba. Ba nawa ba ne. Kaza kaza kaza, dan ya ɗauki kiɗa mene ne. To sai zagi ya shigo ciki.
Shi yasa kuka
aka ɗan samu wannan ɗan daragin ɗin.
Shi yasa kuka dinga waƙa kuna yi wa junan ku.
Ya mun waƙoƙi sun kai 10. Ni kuma na zo na yi ɗaya Cakwala Daɗi, shikenan sai aka gane da shi ake.
Oh.
Eh.
Da.
To kin je da.
A je a sake jin Cakwala Daɗi, a ji inda zagin yake kenan. To alhamdulillah.
To amma yanzu an shirya, komai ya wuce.
an shirya.
Eh.
To masha Allah.
Abokina ne.
Waye uban gidanka a waƙa?
Ban da shi, ban da shi, ban da shi. Dama ina son a zo nan wurin. Wallahi ban da shi. Ban da shi. Mutane suna ta maganan wai Sule Mai Kwanko ne wai ubangidana ko shi Audu Bodan. Saboda a cikin wasu waƙoƙin shi Audu Bodan yana cewa wai shi ni yaron sa ne.
Eh, mun ji wannan gefen.
Yanzu bari mu ɗauki example.
To kai ba yaron shi ba ne ba?
A'a, ni ban taɓa bin kowa waƙa ba. Shi da talla ya fara kaɗa. Ni da piano na fara da band, ya za a yi wani mai tallaye? Ai sai ka mutum zai zama ubangidanka ko? To shi abin da ya ɗauka lokacin shi ya fara yin studio a Katsina.
To watakila shi yasa yake tunanin cewa kai yaron shi.
Saurara. So, ai ban gama ba. Kin gane? Duk wanda ya zo ya waƙa a studiyon sa yaron sa ne kenan?
Eh to.
In dai ba haka ba ne, ni waƙa ta ta farko a studiyon sa ne. Ita ne kawai na sani, kuma a studiyon sa ban yi waƙoƙi 10 ba.
To amma
Har na gama hidiman waƙoƙi na a Katsina.
a studio ɗin ka biya studio ɗin ne ko baka biya ba?
Na biya mana. Na san da ma aka yi waƙan baya nan.
Ta.
Na zo na biya studio, an min kiɗa, na yi waƙa, na tafi. To sai kuma na ji an fidda waƙa cewa wai shi ubangida na ta ina. Mun dai taso tare, abokai ne, yau ya sa riga ta, na sa tashi. Mun kwana wuri ɗaya, wannan shine kawai. Amma ya fara waƙa da tallaye ne, ya yi asharalle. Ni ban ma san yadda ake yin shi ba har yanzu. In ba yanzu ba da nake kiɗan asharallen da piano ba, ban san ya ake yi ba.
To jama'a, ba yaron Boda ba ne ba.
Yawwa, eh. Ba kuma yaron Sule Mai Kwanko ba ne.
Yawwa, za mu je mu dawo. Kuma ba yaron Sule Mai Kwanko ba.
Yawwa, yawwa.
Za mu je mu dawo.
Fim da kuke kallo a cikin awanni Mu aiki ne na kwana da kwanaki mai ɗan karen wahala. Nakan dawo gida a makare, kuma a gajiye. Ba zan iya yin komai ba, jiki duk ya mutu, kai ya ƙulle, ƙwaƙwalwa ta toshe. Inda zan samu sawaba kawai nake nema. Nakan nemi fim na zauna na yi kallo. Sai kuma ga bacci, kamar an samu mafita. Sai kuma ga kiran sallah.
Allahu Akbar Allah.
Gari ya waye. Masu aiki na kirana. Da zai yiwu na ƙi zuwa aiki, na yi kwanciyata a gida. Sai ga ZNY Black Tea. Wow. ZNY Black Tea. Na dawo garau.
Gani nan zuwa fa, ku fara aikin nan kawai, gani nan zuwa.
ZNY Black Tea yana gyara muku yanayinku.
To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Sanusi Ano.
DJ.
Kana mawaƙi a Katsina.
Sosai.
Rarara ya taɓa tuntuɓar ka, ka zo ku yi wata tafiya tare, ko kuma neman shawara a wurinka a matsayinka na babban yaya a fannin waƙa, ko bai taɓa ba?
Eh, ya taɓa yi. Akwai lokacin da ya ƙirƙiri ƙungiyarsa ta tatin tatin ko?
Eh.
Yauwa, so an yi a jihohi, an yi wakilci a jihohi. So ni yasa aka zaɓa a matsayin chairman na tatin tatin na jiha Katsina, na jihar shi. So that mun yi mu'amala ko muna ma cikin yi gaskiya ta mutunci tare da shi har yanzu.
To ashe da ku aka ci kuɗin tatin tatin?
DJ da ke ai.
Ni ba na tatin tatin.
O, ba ki tatin? To.
Mu 'yan kallo ne.
Kuma dai sunan dai ne. Tatin tatin.
Ba ku ci kuɗin
A ba mu ci ba tukuna, amma dai za mu ci insha Allah.
To ai kuɗin an ce ya ƙare.
Wai an ma samu kuɗin?
Ta. An samu kuɗin? Da Allah idan kun san ko an samu kuɗin, ku rubuta mana a ƙasa saboda mu tabbatar. Yawwa.
Ni dai na ji an ce za a yi wani taro wanda za a farfaɗo da ƙungiyar.
Ta.
Ina ɗaya daga ciki yanzu haka, ni ne ciyaman Algon na kwamiti ɗin. Shugaban ciyamomi na tafiyar tatin tatin. So ban sani ba ko nan gaba dai mai kila a gyara. Amma akwai da dama wanda sun ma fita ƙungiyar gaskiya.
Menene kake tunani dalilin fita ƙungiyar?
Wallahi ban sani ba. Ban sani ba. Sai dai raɗe raɗi kuma labarin mutane, kin ga ba lalle ka kama ba in ba ka ji ta bakin wani.
Wani irin raɗe raɗi?
Wasu na cewa kuɗi aka samu ya ƙasa da su, wasu na cewa kuma dai haka abin da ya ta faruwa. Kin ga ba a iya gane mai gaskiya sai an zauna ne.
Gaskiya
Amma dai za mu zauna, maybe next firar da za mu yi in zo maki da proof. Yauwa, to insha Allah.
Na tabbatar masu kallo na ma suna jira mu samu proof ɗin nan. Yanzu misali, idan ɗaya daga cikin 'ya'yanka suka taso suka ce waƙa za su yi, sannan kuma suna so za su yi waƙa irin ta Chocola Daddy, za ka yi alfahari da su?
To, ai kowa da irin ƙaddararsa. Ni waye tunanin zan yi waƙa? Ni ai ba mawaƙi ba ne, ban taso gidan waƙa ba. Amma ta zo ta haye mun. Kuma yanzu haka abin da nake ɗin ma ba da shi aka sani ba, da waƙa aka sani. Maybe akwai wani lokaci na taɓa hira da ke gidan rediyon mu, haka ne? Yauwa, ina aiki tare da wani rediyo, Rediyo Najeriya Company FM Katsina.
Katsina. Haka.
So da yawa ta hanyar waƙa aka sani. So idan yaro ya taso zai yi waƙa, ya yi mana.
Sosai.
Ai ba zan iya hanawa ba. Akwai wanda ma ya ɗan fara jarabawa ta ɓangaren hip hop. Masu yin haka haka ɗin. Yauwa, to.
Wace shawara za ka ba wa matasa mawaƙan da suke tasowa a yanzu?
Suna ɗauka ne?
Ba a daina badawa.
Wallahi mawaƙi zai fara waƙa yau, an jima sai ya ga kamar ya zama abokinka. So kin ga kawai ɗaukar shawaran akwai aiki. Wallahi haka za su zo su yi ta wucewa gabanmu da gudu. Su mawaƙa ne. Kin gane ai? So ba za su iya gane haka ba sai an zo inda za a yi waƙan. To kin ga inda zan ba da shawara, da su ci gaba da biyayyan nan ita ce daidai da su.
Amma mawaƙi zai fara waƙa yau, ya fara waƙa yau, an bashi 100,000 ko 500 ko miliyan 1, sai ya ga kaman kafaɗarsa ta zo daidai taka. Wani ma zai iya cewa ai ku old model ne, su yanzu suke lokaci da sauransu.
Su suke Lokaci.
So kin ga irin wannan ba su shawara akwai aiki. Amma dai in dai zan ba da shawara, to mawaƙi ya zama mai biyayya, saboda mu yadda muka yi biyayyan shi yasa Allah ya kai mu irin wannan matsayin, dan mun sha wuya kwance tashi. Akwai wani mawaƙi Nazifi da zaki gan shi ki tambaye shi waye Anu, Abubakar Sani, Adamu Hassan Nagudu, kin gane, Sadi Sidi Sharifai, Yakubu Muhammad, da sun san irin gwagwarmayar da muka yi lokacin waƙa. Tun ana waƙa direct, ba kwamfuta.
Ba gyara.
Idan ka fara sai ka gama. Wallahi idan kare ya haushi, to sai an sake recording ko haka za a ci. To amma ka zo yanzu kai kana cin banza, amma sai ka zo sai ka ga kamar kai ka mafi wanda ya daɗe cikin tafiya. Akwai su da yawa wanda tare muke tafiya da su. Yanzu haka akwai, muna da wata ƙungiya a Katsina ta mawaƙa. Yara ne wasu ma na mahaife su. Wallahi inda za a bi shekaru, wallahi na haife su. Amma in kika ga yadda suke izza da toƙabo, sai ka ɗauka su ne iyayen gidan namu. Kuma akasari wasu duk wurinmu ma suka fara waƙa. So akwai wannan da yawa. So da yawa idan za a yi fira da mai ashar yana cewa mawaƙan Katsina ba su da tarbiyya da sauransu. To wani lokaci ina yarda da haka. Akwai wani yaro da kwanan nan na kai waƙa gidan wani basaraki. Basaraken ne ya ce, to gaskiyan magana wannan waƙa ta Sanusi Anu na sa challenge a kanta. Idan aka samu wanda ta fi tashi, banda sallama zan ƙara mai wani abu. Wai sai ya tsaye ya miƙe, wallahi sai na fi wadda ta fi ta Anu. Yaro na ne. Ya dace wannan abun a gabana. To.
So a gyara.
Allah ya Amin.
Za mu je mu dawo. Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya, ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Barka da dawowa jama'a. To, a matsayinka na wanda ya je ya koyi waƙa, akwai wani shirin da kuka shirya a matsayinka na ɗan Katsina, ganin cewa akwai matasan da suke tasowa a yanzu mawaƙa, inda za a gina ko kuma inda za a samu kamar makarantar koyar da waƙa a jihar Katsina?
Na'am.
Saboda na ga kamar matasa da dama suna ci a ƙarƙashin wannan masana'antu. So ina so in sani akwai wani abin da kuke shirya a matsayinku na manya, a matsayinku na waɗanda suka koyi waƙa?
To akwai wannan issue ɗin. A matsayina wanda na je na karanto waƙa, ya kamata a ce da akwai makarantar da za a koyar da waƙa ko da kiɗa da waƙa a Katsina. To muna fatan haka idan mai girma gwamna ya ji ya anshi shawarar mu, to insha Allah ya yi mana wannan, za mu ji daɗin haka. Idan kuma mai girma gwamna ko gwamnati bata mana ba, to sai mu kira ga 'yan kasuwan jihar Katsina da wasu wanda suke ganin cewa za su iya tallafa mana. Da gaskiya abubuwan masu kyau ne, because yadda na je na koyi waƙan nan na karanto ta, to idan ya zama cewa an samu makarantar, to za a samu ci gaba kam gaskiya. Za a kiyaye wasu kamar kalamai da kuma irin waƙoƙin nan na barkatai da ake tsinta a hanya a rasa ya aka yi aka yi su.
Na gane.
Gaskiya duk za a guji irin wannan abu.
Akwai wani hukuma a Katsinan da take misali hukunta waɗanda suke laifi ko kuma rashin tarbiyya a cikin industry?
To muna dai da tunanin za a yi mana wannan ɗin. Akwai tunanin za a yi mana censorship board a Katsina. So idan aka yi wannan, to ta ƙarƙashin wannan ɗin ne Amma dai a halin yanzu dai gaskiya babu. Amma idan aka yi mana ɗin, to muna sa ran insha Allah duk za a tsaftace irin wannan abubuwa.
A matsayinku na mawaƙa, kuna da wata ƙungiya ko kuma ba kwa tunani ya kamata ku haɗa kai gaba ɗaya ku zo ku yi wani abu da zai taimaka wa misali gwamna, inda za ku iya faɗakar a matsayinku na mawaƙa, inda saƙo zai je, ko kuma ku kawo dai wani contribution da zai taimaka wa al'umma da matasa?
Eh, muna yi. Sunan ƙungiyar mu Gwagware Singers. Kin gane? Yanzu haka akwai waƙoƙin da muka irin na tsaro za a taimaka ma gwamnatin. Akwai irin na revenue, wato ɓangaren haraji kenan.
Haraji.
Yawwa, da jangali. Akwai na ɓangaren kiwon lafiya. Duk muna ta yin wannan saboda ai babbar ƙungiya ce, kuma shi gwamna ɗin shi mata rijista da kansa. So kin ga ana ba da wannan gudunmawar su.
Akwai Audu Boda da Rarara a ciki?
Eh, akwai, but shi Audu kamar ya ɗauki ɓangaren fim ne. Kin san ƙungiya tana tafiya da mawaƙa da fim ne. So shi Audu kamar ya ɗauki ɓangaren Yawwa, fim ne.
Yana ɓangaren acting.
So sai aka raba ƙungiyar biyu.
Akwai na mawaƙa,
Mawaƙa daban, yawwa, akwai wannan. So Rarara na ciki. Ai Rarara ɗan Katsina ne, shi aka yi campaign. Duk wanda suka yi campaign ɗin tafiyar shi Gwamna Raɗa, so duk su ne dai aka samu aka zo aka yi wannan ɗin.
Gwamna.
So shi dai matsalar da ake ɗan samu kuma, shi Rara bai da lokaci, kuma da ba Katsina yake zaune ba, kafin a ɗan samu contribution ɗin shi ana ɗan daɗewa. Waƙoƙin da aka yi ba da shi aka yi ba. Amma shi ma idan aka tura mai topic yana ɗan ƙirƙirar nasa yayi.
Na gane.
Eh, amma muna ciki dukan mu. Mu iyayen ƙungiya ma ne. Da ni da Raran da shi da Audu Bodan da wani Ajuba, SA Ajuba da suka Bursiko da sauransu.
Na gane.
Yawwa.
To ya maganan kuɗaɗe, ana samu?
To.
Allah ya sa dai ba kwa cinye musu kuɗaɗe.
Shi samun mawaƙi aikin sai da yake. Kin taɓa yin waƙa ko?
Ba zan ci abinci ta nan ba. To, ina so mu yi magana, waye ubangidanka?
A'a. Ce miki babu. Ni ban da uban gida a waƙa.
Ba a waƙa ba, a rayuwa.
Okay. Okay, iyayen gida?
Iyayen gida.
Okay, wanda suka tallafa waƙa. Yawwa, eh, to akwai su da yawa gaskiya. Alhamdulillah. Akwai wani Alhaji Sabi'u Musa Kalla, shi a Maraɗi yake. Sabi'u Musa Kalla Taransa. Uban gidana ne. Akwai Alhaji Lolo Dakari, nan Katsina yake. Akwai wata uwanmu, ita kuma sarauniya ce. Hajja Talatu Gimbiyar gurin sarauniyar Beka. Yawa, ita ma uwar ɗaki na ce. Akwai shi kansa mai girma gwamnan jihar Katsina da Lamiɗon jihar Katsina, Chief of Staff na yanzu, Jabiru Tsauri, shi ma mai gidana ne. So suna da yawa, suna da yawa.
To, masha Allah.
Sosai sosai.
To, mun gode musu sosai. To, a cikin iyayen gidanka, zan ɗauko maka mutum biyu.
No.
Sannan Eh, sannan kuma Eh, zan baka mutane biyu.
To, irin wannan tambaya ce ko? Wa za a ɗauka? To.
So sai ka zaɓa a ciki mutum ɗaya. To, za mu je wurin Sabi'u Kalla daga Maradi. Sannan kuma His Excellency Gwamna Katsina.
Duka Umar Raɗa.
Eh, kuma kakka ji tsoro.
Gwagwaran Katsina.
Saboda gwamna ne. Eh, ka zaɓa dai. Eh, muna ji.
In zaɓi me?
Mutum ɗaya za ka zaɓa.
Wajen me?
A cikinsu mutum ɗaya za ka ɗauka.
Wanda ya fi taimako na ko kuwa?
A'a, kawai mutum ɗaya.
To, ai ban gane me kike nufi ba.
A cikinsu, ai sunayen mutum biyu na baka.
Na.
Sai ka cire mutum ɗaya.
To, Sabi'u Musa Kalla Maradi.
To, faɗa min abu uku da ka sani akan Sabi'u Kalla.
To, Sabi'u Kalla na farko bai da baƙin ciki, bai da ƙyashi, bai kwana da kowa a zuciyarsa. Sannan yana da kyauta kamar yana biyan bashi.
Ta.
Yawwa, sannan duk wanda ya san Sabi'u Kalla, to shi Sabi'u Kalla bai taɓa faɗa da wani ba. Balantana a ce yau ya yi faɗa da wani ko bai son wani ko bai son. Idan ya tashi shi kowa nasa ne.
To, ɗayan ba.
Wane ne?
To jama'a, mun gode sosai. Allah saka da alheri, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Sanusi Anu a yau. Salamu alaikum jama'a. Mu haɗu a mako na gaba. Bismillah, ka san idan aka zo nan ana so za a sa mana hannu saboda a tabbatar ka shigo nan.
Ƙwarai da gaske.
Mun gode sosai.
Gabon's room ko?
Yes.
Talk menene?
Talk show.
Haka ne.
Yawwa. Sannan kuma akwai selfie.
To.
Saboda tarihi.
Da kuma 'yan mata na su gani su kishi.
A ina?
Eh, kin san ke ai sunan kakata ne da ke.
Sai sake ga ana ta barkwancin nan.
Mun gode sosai.
Ni ma na gode ƙwarai.
Thank you.
Allah saka.
Amin.
Amin ya rabbi.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da mawaƙi Sanusi Anu na jihar Katsina. Kada ku manta, ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, banda satan content. Salamu alaikum.
Ƙara samun.